Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo da saurare. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ya ji shi ma yanda samari suke ji.
Gaskiya ne.
Da yake faɗa wa ɗaya daga cikin abokan kiwo. To me ya faru?
To, sai ce yanda za a yi, ina son ka kula min da dabbobi na. Cikin dare zan shiga cikin gari kamar yanda matasa ke ji, ni ma in je a matsayina na matasa in participating a irin abubuwan da ake yi. Sai wancan ya ce babu komai, zan ci gaba da Eh.
Zan kula maka.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin garin Makka cikin dare. Sai ya ji busa da kaɗe-kaɗe ana yi a wani waje. Sai yake tambaya wannan kiɗan ko kuma wannan sautin da nake ji fa? Aka ce ai bikin aure ake yi. Wani waje ne ake aure. To kaga tun a da aure yakan zo da al'ada wanda za ga akwai wani abubuwa da ake na nuna murna da abubuwa haka.
Kamar ana cocktail ke.
Wa. To sai manzo Allah ya so ya je ya ji wannan abun. To da ya kusanci inda suke wannan kaɗe-kaɗen, yana son ya ji, ya fara ji, kawai sai Allah ya jefa mashi wani bacci mai nauyi. Sai bacci ya kwashe shi. Bai farka ba sai da zafin rana ya daki fuskan shi. Kenan gari ya waye, an watse, an gama wannan duk sharholiya ne, an gama hayaniyan. Allah bai kaddara mashi ya ji wannan abun ba. To kaga ko daga nan yana nuna maka Allah ya tsaftace shi, ya kare ɗabi'un Wannan an riga da rabon shaiɗan.
Rabon shi ɗin.
Saboda haka bayan da za shaiɗan ya samu mallakan zuciyar shi ko ya samu ya jefa mashi wani abin da bai kamata ba a tunaninsa.
Haka.
Zakkahu Allahu fi aqlihi wa fi ilmihi wa fi khalqihi wa fi khuluqihi wa fi kullihi. Gabaki ɗaya Allah ta'ala ya tsaftace shi a komai. Yadda za mu zo nan gaba za mu ji Allah ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa, ko Allah ta'ala ya ce ma zaghal basar wa ma tagha, ko duka wannan Allah yana nuna maka ya samu kariya na Ubangiji a dukkan rayuwan shi gabaki ɗaya. Kowane janabi na rayuwan shi Allah ta'ala ya kare shi daga wani mummunan abu ko wani mummunan ɗabi'a.
Haka.
To kaga kenan wannan shi ke nuna maka irin wannan sharholiyan bai dace ga mutumin kirki, mutumin ƙwarai ba.
Shi yasa ya faɗa mana hadisin mutum bakwai ɗin na cewa shabun nusha'a fi
ibadatillah. Gaskiya ne. Daga cikin waɗanda za su
VIPs ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah.
Allah.
Akwai matashin da ya rayu yana bautan Allah Maɗaukakin Sarki.
Malam Zahraddeen, ni nan za ka ƙirga ni a cikin matasa?
To ai in ka duba yanayin ƙasar tamu ma, ai shugaban matasa ma in ka gani za ka ga ɗan shekara kusan 60 ne ko wani abu makamancin.
To Allah ka sa Ya, okay.
Ban sani ba ko ka kai 60 kai.
Allah ya sanya mu a cikin wannan matasan da za mu rayu a kan watan bautan Ubangiji.
Ya Allah.
A zama rayuwarmu gabaki ɗaya, ƙuruciyarmu da samartakanmu ya ƙare ne akan wannan. Wannan shine fatanmu da addu'armu. To kaga bai samu ya ji abin da ake ji ba daren farko. Dare na biyu ya ƙara cewa ka ji, ka ji abin da ya faru, saboda haka yau ma zan ƙara koma. Ya ce ba komai, zan lura maka da dabbobin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara shigowa gari, irin dai wannan abin ya faru da shi. Bai wayi gari, bai tashi ba sai da hasken rana ya dake shi, shi ma kashe garin. Allah bai nufa ya ji wannan hayaniyan da shirman ba. Daga nan kawai zero in mind ɗin shi ya ce to wannan kan bai dace da Ba nawa ba ne.
Ba nawa ba ne.
Kuma daga cikin abin da Allah ta'ala ya kare shi shine bai taɓa shan giya ba, bai taɓa yin wani abu cikin abin da ake yi na
Allah wadai ba.
Alawadai ba. Sannan baya ƙarya, baya cin amana, baya ha'inci, baya karya alƙawari. Sannan yana girmama na gaba da shi, yana girmama manya. Baya rena na gaba da shi, baya watan yana da ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u ta yadda duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ƙaunace shi. Saboda tsananin gaskiyan shi da riƙe amanan shi har suke mashi laƙabi da Al'amin. Al'amin suke kiran shi.
Amintacce.
Amintacce wanda duk Wani janibi.
wani janibi. Amintacce.
In magana ne ka je ka gaya mai, Cewa baka son wani ya ji a matsayin sirri, to har a koma ga Allah ba za ka ji wannan magana a bakin wani ba. In abu ka je ka bashi na dukiya ko wani abu naka, ba zai taɓa salwanta ba. Duk lokacin da kake buƙatan abin, za ka zo ka ansa wannan abu. Kai har sanda fa ya bayyana a matsayin annabi, Ƙuraishawa ke yaƙan shi. Duk da haka waɗanda ke yaƙan shi in suna son su ajiye wani amana, wajen su ke kaiwa. Duk da yaƙi da adawa da ke tsakaninsu, ana neman amintacce shi ake nema. To saboda haka Allah ya kare shi daga dukkan waɗannan ɗabi'u. Daga cikin kuma abin da Allah ya kare shi shine bautan gumaka, tunda shine abin da yake ruwan dare. Ai a baya mun tattauna yadda gumaka suka zama ruwan dare a cikin yankin Laraba, musamman Makka da Madina, sakamakon bid'an wannan Amr al-Khuzai ne zai jirkita addini ga baki ɗaya.
Amr bin
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan ƙarami kafin ya samu annabta, Allah ya sa mashi tsanan gumaka da bautan gumaka. Mafi muni cikin abin da ya tsana a rayuwar shine ma ya je an yi rantsuwa da Lata da Uzza. Dan zuwa can lokacin mutum zai rantsa wallata wal Uzza, sai mutum ya ce ya rantse da Lata da Uzza. Subhanallah. Ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut.
billah
Eh, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Sannan a wani hadisi manzo Allah ya ce man halafa ko faqad kafara ko asharaka.
bi ghairillahi
Manzon Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah, hakika ya kafirce. To kaga yin rantsuwa da wani Allah damuwa ne. Ba a rantsewa da wani sai Allah. Amma ana iya rantsewa da wani abu na Allah kaman maganan Allah, Alƙur'ani. Za ka iya rantsewa da Alƙur'ani. An gane magana ai? Ko siffan Allah. An gane magana ai? Amma duk wanda ba haka ba, ka rantse da wani abu wanda ba Allah ba, to matsala ne. Amma shi Allah a haƙƙinsa yana iya rantsewa da wani halitta daga cikin halittunsa. Allah ya rantse da rayuwar wani daga cikin halittunsa. Kamar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce la'amurka ko wa shamsi wa duhaha wal laili ko duka wal fajri ko duk ga sunan.
Duk ga
Duka Allah ya rantse da wayannan. Shi Allah yana da wannan dama saboda shi ne Allah ya mallake, shi ya mallake su. Kuma in Allah ya rantse maka da wani halitta ko wani abu nashi, yana nuna maka mahimmancin da ke tattare da wannan abun. In kana son tsira, to kai tunani, kai lura da wani darasi da Allah ya sanya wannan abu. To saboda haka manzon Allah ya tsani ya ji an yi rantsuwa da Lata da Uzza. Daga cin abin da ke ɓata mai rai shine ya ji an yi rantsuwa da su. Haka yana baƙanta ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tsani bautan gumaka. Saboda haka sai ya dinga ƙauracewa irin ɗabi'u da halayya da mujtama na Larabawa a nan lokacin, saboda yanda gumaka da ɗabi'u marasa kyau suka zama ruwan dare. Da ya kai shekara 25 sai ya shiga harkan kasuwanci. Ya zama ɗan kasuwa. Kaga ya kiwo. An gane gane? To yanzu ya shiga harkan kasuwanci. Kasuwancin ma na safara, tunda Ƙuraishawa mafi yawancinsu 'yan kasuwa ne, tunda ba su da ƙasar noma gaskiya. Eh, noma ba shi daga cikin abin da suke gani ma da daraja.
Haka.
Eh, sun fi ganin cinta a kasuwanci, shi yasa suke yin tafiyan hunturu da bazara wanda Hashim ko ya sunnanta masu ko. An gane magana yi? To saboda haka suna fita fatauci, a je a siyo abubuwa daga can a zo a saida, an za a tafi a ɗiba wasu a nan a tafi can.
Kayan nan a tafi
To saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama ya sha'awan kasuwanci, ya shiga cikin harkan kasuwanci. To kaga kasuwanci sai da jari. Kamar yadda yake tun a da kuma har a yanzu haka ne. Kana buƙatan jari, in baka da shi to kana buƙatan wani ya baka jari ku yi mudaraba. To tun a wancan lokacin suna mudaraba. Me mudaraba? Shine ku zo ku yarjejeniya, za mu yi wannan kasuwancin, duk riban da aka samu kaza a ciki nawa ne, kaza naka ne. Suna yin haka tun a wancan.
Ni zan ba da kaza, wani zai yi kaza, kai kuma za ka yi kaza, kai za ka ba da So za a haɗa ƙarfi da ƙarfe kenan.
Za ka ba za kaza kaza. Yawwa, taimakon juna.
Eh, shine mudaraba.
Shine mudaraba.
A gane, don a samu a ci.
A samu. Kaga ai ko a 21st century aka ce education ga baki ɗaya skills da yake samarwa abu huɗu ne: critical thinking, creativity, Communication da collaboration. To wayannan su ne.
Critical thinking shine tunani ne
Tunani mai zurfi, yadda za ka kalla wani abu, ka gano wani abu an saba yi kaza, ana samun matsala, to ta yaya za a zo da wani hanyar Za a sanya shi, shine critical thinking.
da za a sauya shi? Critical thinking.
Yawwa.
Sai Creativity.
creativity. Za ka ƙirƙiri wani fasaha ko wani abu wanda babu shi da.
wani abu, Sai communication.
Communication, abin da ka ƙirƙiran ko abin da ka yi tunani, ta yaya za ka gamsar da mutane, ka yi masu bayani su gane? In matsala ne, ta yaya za ka iya gaya masu cewa matsala ne? Don duk basiranka da ƙirƙire-ƙirƙirenka da menene, in baka gaya mutane ba, a fahimtar me ka zan magani ba. Gane magana yi. Collaboration, collab ne ka haɗa gwiwa da wani, saboda Eh, duk basiranka, duk hikimanka, ba ka iya taimako, kana buƙatar taimako.
ƙarfi da ƙarfi. An ce hannu ɗaya bai ɗaga jinka.
Ta'awanu Wala ta'awanu To saboda haka, ko a wancan lokacin haka ne, tun kafin ma annabta.
alal birri wat taqwa. alal ithmi wal udwan. To masu kallo da saurare, mun ɗauki wannan critical thinking, creativity, sannan communication, sai kuma collaboration.
Collaboration.
Duk C's ne.
Eh, four C's.
Four C's kenan. To kasancewar lokaci ya karatu, za mu dakata a nan. Ina roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara, ya kuma taimaka mana duniya da lahira. Masu kallo da saurare, muna godiya ga Malam Musa, Allah ya saka da mafificin alkhairi da wannan lokaci da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.